Masu kallo, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a cikin shirin nan naku na Ina Kwanan Ku. Shirin da ke zuwa muku daga shahararren tashar nan taku mai farin jini na Dimokuraɗiyya TV. Shirin Ina Kwanan Ku shiri ne da kan tattauna muhimman batutuwa da suka shafi rayuwarmu na yau da kullum. Wani lokaci yakan tsallaka ƙetare domin jiyo muku ababen ban mamaki, ban tausayi, ba ajabi a sassan duniya baki ɗaya. Har kullum dai ni ce taku Zainab Idris, zan jagorance ku a cikin wannan shirin. Tare da ni akwai baƙonmu mai suna Dr. Awal Abdullahi Aliyu, manazarci akan al'amuran da suka shafi rayuwarmu na yau da kullum. Dakta, ina kwanan mu?
Lafiya ƙalau, mun tashi lafiya.
Lafiya lau, ya gajiya?
To alhamdulillah, mun gode Allah.
To ya harkoki?
Ana taɓawa cikin ikon Allah.
To masha Allah.
Sannun mu.
To masu kallo, kafin shirin namu ya ɗaura, bari mu amsa wannan saƙon.
Dashen alheri shine dashen ƙwarai, dashen albarka mai haifar da ɗimbin nasarori a rayuwa. Masu kallon mu, ƙayataccen tashar nan taku mai farin jini, Dimokuraɗiyya TV, ta sake zaƙulo muku wani sabon shiri mai suna Dashen Alheri. Shirin da zai riƙa tattaunawa da fitattun mutane masu albarka, inda za mu ji sirrin rayuwar tasu ta inda 'yan baya za su amfana. Ku kasance tare da mu a duk ranar Lahadi ƙarfe 9 na safe tare da ni Nafisat Awwal.
Madalla, barkanmu da dawowa. To dakta, a yau abin da za mu yi dubi da shi a wannan shiri namu na yau, za mu yi duba ne da yanayin rayuwar nan da muka tsinci kanmu a ciki. A inda kake ganin cewa 'yan bai fi wata 2 ba ma da rantsar da sabuwar gwamnati, abubuwan suke ta juyi-juyi, wanda kuma kusan yawancin 'yan ƙasan nan gabaki ɗaya suna da yaƙinin cewa wannan sabuwar gwamnatin za a ji daɗi, za a yi walwala. Kuma kasancewan yanzu haka sai aka ga akasin haka, a inda abubuwa farashi, abin da muka fi mai da hankali a kai kenan a ƙasar nan, kamar man fetur, a inda tun daga ran da aka rantsar da wannan gwamnati man fetur ta yi hawan da kusan ina ga dai ba a taɓa yin lokacin da mai ya hau haka ba, farashin kayayyaki suka hau kamar a wannan lokacin da muke ciki ba. Ko kana ganin mene ya jawo hakan?
To alhamdulillahi, da farko dai abun nan ne da Hausawa suke kira an yi hangen dala ba shiga birni ba. Ga wanda ya san Kano, idan ka tunkari Kano muƙaddara ko daga Kaduna ko daga Katsina ko ka fito daga Maiduguri, ko Zamfara, duk dai daga inda ka ɓullo, in ka hangi Dala a Kano sai ka riƙa tunanin ka shiga cikin garin Kano, amma kuma kana da sauran tafiya mai tsawo. To shine abin da wannan ya faru. Har ila yau akwai Hausawa sun ce wai ana zaton wuta A maƙera sai ta tashi a masaƙa.
A maƙera.
To shine wannan.
Wannan haka yake.
Al'ummar Najeriya suna kyautata wa gwamnatin nan zato kafin zaɓen shi shugaban ƙasan har zuwa lokacin da aka yi zaɓen da aka rantsar da shi, zuwa radda ake rantsar da shi, ana kyautata mashi zaton cewa za a samu canji na gari, za a samu sauƙin rayuwa, al'amura za su inganta, harkar kasuwanci zai bunƙasa, ilimi, noma, lafiya, hanya da duk wani abin da ya shafi al'amuran ci gaban ƙasa da rayuwar ɗan adam, za a samu ci gaba.
Rayuwar jin daɗi,
Amma sai aka samu akasin haka. Wato daga rantsar da shi da aka yi, bayanin da ya yi na amincewa da rantsuwa da kuma gaya wa 'yan Najeriya cewa shi ne shugaba yanzu, daga wannan lokacin 'yan Najeriya suka shiga cikin halin ha'ula'i. Kamar yadda kika faɗa da farko, man fetur ya yi tashin gwauron zabo. Shi gwauron zabo wato yakan ya tashi zai in ya tashi shi yakan tashi ya yi sama, wanda iyakacin kallon mai kallo. To shi ne abin da ya faru a tarihin Najeriya.
Wannan haka yake.
Ba a taɓa samun lokacin da man fetur ya yi irin wannan tashin aka ƙara shi ninki kusan sau 350 a lokaci ɗaya ba. Kuma babban abin mamaki da aka yi hakan, 'yan Najeriya suka amince da hakan da kyautata zaton cewa a cikin kwana 20 ko 30 za a samu canjin rayuwa, za a samu inganci, saboda abin da aka gaya wa 'yan Najeriya wasu tsiraru ne suke morar wannan kuɗin raran man fetur ɗin.
Sauyi. Kamar yadda yake faɗin cewa abin da ya sa ya rage saboda yawanci talakawa ba sa mora, ko in ce ƙasar nan ba ta amfana.
Ba ta mora.
Wata ƙasar ne ƙasashen waje sun fi moran wannan cire tallafin.
suke mora da kuma wasu kaɗan, yes, da kuma kaɗan kamfanoni kaɗan na 'yan Najeriya.
Da kuma wasu kaɗan daga
To 'yan Najeriya sun zaci cewa abin zai yi inganci. Ƙungiyar ƙwadago wanda an santa da in aka yi irin wannan nan da nan za ta kira taro na gaggawa a fita zanga-zanga akan an ƙi amincewa da abin da aka yi, sai gashi ita ma an yi taro da ita da gwamnatin ta amince bisa ga irin bayanan da Aka yi ana kyautata zato, amma abun mamaki, kamar da ce ana zaton wuta a makera sai ta tashi a masaka. Yau an samu kusan wata 3 kenan da yin wannan bayani da alkawarin da aka yi wa 'yan Najeriya, babu wani abin da ya faru sai dai kunci da tsanani da damuwa da matsaloli na rayuwa, wanda ya sa mutumin da da yana iya ciyar da iyalin shi sau uku a rana, yanzu da ƙyar yake iya samun abinci sau ɗaya da za a ci a rana. Sai ma kin shiga cikin al'ummomi sosai za ki fahimci cewa ana cikin halin ha'ula'i da halin la haula wala quwwata, domin za ki tadda magidancin da yake da mata da 'ya'ya zai ce miki an yi kwana 2 ba a ɗora girki a gidan shi ba, sai dai shi da 'ya'yan su sha ruwa. Wasu magidantan suna kasa komawa gidajensu saboda in sun je ba su da abin da za su ba iyalin, kuma ba su da abin da za su ce musu domin kwantar musu da hankali. So sun kaddara cewa tsayawa ka ƙauracewa gidan ya fi musu alheri fiye da zuwa gidan, saboda za su je su ga baƙin ciki ne da damuwa. Sun fita ana sa ran baba ya fita zai zo da wani abu, ya je shi ma bai samu komai ba. Yadda ya fita da yunwa haka ya dawo da yunwa, ya zo ya tadda gidan da yunwa, kuma ana ganin shi murna da farin ciki zai shigo cewa ai gashi ya dawo, sai kuma ya zamanto ya dawo bai dawo da komai ba. So wannan ya sa wasu magidanta suke ƙauracewa gidansu. Now an yi wannan kafin ba a yi cikakken wata 2 ba, sai kuma gashi an zo daga naira 540 ko da 50, sai kuma aka zo aka yi ƙari ya koma naira 617. So wannan har ila yau ya ƙara tsawwalawa, ya ƙara tsaurarawa, ya ƙara matsantawa, ya sa mutane sun shiga a halin yaya za mu yi da kawunanmu. So kuma har ila yau babu wani abin da kamar yadda ce a baya da aka yi a ƙarin farko, kuma an zo an yi ƙari na biyu. Labarin da aka ba al'umma na farko cewa an yi cire tallafi ne, kuma an ce an cire shi kwata-kwata daga wannan. To shi yasa mutane suke tambaya, to shi wannan ƙarin da aka zo aka yi na kusan naira 100 da wani abu, shi kuma na menene? Tunda an ce wancan tallafi ne an cire, kuma an ce an cire kwata-kwata. To tunda an cire, ya aka yi kuma yanzu aka sake yin ƙari? To wannan yana ɗaya daga cikin matsalolin da ake fuskanta a wannan gwamnati. Kuma na san kin sani 'yan Najeriya suna sanar da cewa ƙungiyar ƙwadago ta yi taro akan cewa za a yi zanga-zanga ranar 2 ga watan mai kamawa. Kuma a yau ɗin nan ma, a rada a jiya, an yi zama tsakanin gwamnati da ƙungiyar ƙwadagon, kuma an tashi baran-baran, babu abin, domin su shugabannin ƙungiyar ƙwadago sun fice daga wajen taron ba tare da wani bayani ba, cikin fushi da ɓacin rai, wanda ya nuna kenan har yanzu wannan maganar zanga-zanga akwai yiwuwar za a yi ta. Kuma babu wani dalilin da zai kawo da ma aka ce ba za a yi ba ɗin, sai dai in ana so a ci gaba da cutar da 'yan Najeriya. Tun da shike da farko gwamnatin da ta cire tallafin sai ta ce a za ta raba wasu 'yan ƙasa mutum miliyan 12 kuɗi naira 8,000.
To, Dakta, kafin mu je ga wannan, bari mu leƙa sashinmu na kasuwanci. Masu kallo, kada ku manta kuna tare da shahararren tashar nan taku mai farin jini na Dimokuraɗiyya TV. Kafin shirin namu ya ci gaba, bari mu leƙa sashinmu na kasuwanci.
Za ku iya bibiyan mu a shafukanmu na sadarwa Facebook, YouTube, Instagram, TikTok a Dimokuraɗiyya TV. Sai shafinmu na yanar gizo www.dimokuraɗiyyatv.com.
Kotun Ƙoli ta halasta ci gaba da amfani da tsofaffin kuɗaɗe har zuwa watan 12.
Madalla, barkanmu da dawowa. To dakta, a irin wannan abun ne yasa gwamnatin tarayya ta ce za ta ko da yake ba kowa ne zai samu wannan kuɗi da suka yi muradin cewa za su raba ba, a ganin cewa duka-duka ƙalilan ne za su samu waɗannan abun. Sai dai kuma daga baya sai muka ji kuma sun fasa. A da dai a farko an ce an zauna da gwamnonin jihohi gaba ɗaya, a inda gwamnonin arewaci suka ce sun fi buƙatan a ba su kuɗaɗen jihohinsu a hannunsu. Wasu kuma suka tashi dai ba su abin nan ba. To ana dai cikin wannan haka kuma sai muka ji sanarwa kwatsam cewa gwamnatin tarayya ta ce za ta siyo wasu ababen more rayuwa ne da za a yi amfani da su a kowace jiha, ba ma kuɗin ne za a bayar ba. To ya kake ganin shi kuma duk wannan lamarin?
Wato abin da zan ce akan wannan shine ita kanta gwamnatin ta samu kanta a cikin ruɗani. Na farko dai an yi bayanin wannan cire tallafi ba tare da an yi wani tsari na musamman na cewa idan an cire tallafin ga abin da za a yi da rarar tallafin ba. Na biyu, aka zo aka sake yin wannan ƙari shi ma ba tare da wani tsari da aka yi domin daidaita rayuwa ko kuma sassauta rayuwa ga al'umma ba.
Wannan shugaban ƙasa fa ya ce zai yi amfani da wannan raran man ne wurin ƙara bunƙasar tattalin arziki a cikin ƙasa da jin daɗi da walwalan al'umma.
To ni dai ban san ko ke kina jin daɗin ba, amma kamar yadda na yi miki bayani, a halin yanzu 'yan ƙasa dai, 'yan Najeriya da suke Najeriya, da yanzu da na ga miki bayanin cewa magidanta suna fita ba sa komawa gidajensu su ga matansu da 'ya'yansu saboda sun fita ba su samu abin da za su kawo musu da za su ci ba. Kuma 'yan mata da yara suna gida suna kuka, suna zaman dako da yunwa, fargaba, tashin hankali da kunci saboda babu abin da za a ci. To wannan idan ko haka ne, wanne ne ababen jin daɗin rayuwa da aka ce za a yi? Yau gwamnatin nan tana da kusan wata 3. Ranar farko aka cire tallafin nan, idan har an yi wata 3 ba a samu wani canji ba kuma mutane sun shiga halin da suke ciki, a yaushe ne za a yi wannan? Har ila yau aka zo aka yi wannan ƙari. An ce za a ba da 8,000 takwas. Daga 8,000 ɗin nan, saboda shi yasa na ce gwamnatin kanta ta yi wannan abin ne ba tare da ta shirya ma abun ba, ta da wani tsari na musamman da ta yi na yadda za ta yi ta sarrafa wa'annan kuɗaɗe. Ina so ki gane cewa an samu kusan biliyan 900 daga ranar da aka cire wannan tallafi ya zuwa yanzu, yau kusan 28 ga wannan watan da muke magana, an samu kusan biliyan 900. Amma menene ake so a yi da wannan biliyan 900 ya zuwa yanzu? Ita kanta gwamnatin ba ta riga ta tsaye da matsaya akan ga abin da za ta yi ba. Na farko an ce za a ba da kuɗaɗe 8,000 8,000 ga mutum miliyan 12. Kar ki manta muna da sama da mutum miliyan 222 a Najeriya a halin yanzu. Sai aka ce za a ba mutumin miliyan 12 8,000 8,000. Yaya za a yi da sauran mutum miliyan 200 da kusan, muna magana mutum miliyan 222, aka ce za a ba miliyan 12, ya zaki da mutum miliyan 214? Ya zaki da su? Na farko kenan. Na biyu, idan kin koma kin dubi a tsarin, an zo an canza, an ce a za a ba sai abubuwan more rayuwa. Su waye abubuwan more rayuwar nan ne? Ni ina buƙatar a yi mana fassarar da menene da menene abin da ake kira abubuwan more rayuwa, so that mu fahimta kuma mu sa ido mu ga da meye da meye aka saya da aka kira shi abin more rayuwa, kuma guda nawa aka saya, sannan mutum nawa suka mora da rayuwarsu ta inganta a kai. Akwai wannan. Sannan an koma an zo ana tunanin a'a, za a ba da taki, za a inganta noma. Har yanzu babu ɗaya da aka yi. Muna tsakiyar damina ne a yanzu, kuma damina ta kama hanya za ta tafi. To menene za ka yi wa talaka a halin yanzu wanda rayuwarsa za ta inganta? Shine idan ka ba shi hanyar da zai samu abinci. Babu ayyukan yi, sana'o'in ba sa yiwuwa saboda tsawwalin kuɗin mota da haihayan kayan farashin abinci. So haka ba aikin yi, kasuwancin baya yiwuwa. Sannan takin da ya kamata a ce an samu da irin da za a je a yi noman shi ma bai samu ba. To ki gaya mini menene abin da talaka yake buƙata da za a yi mishi da aka ce za a inganta rayuwar shi? A takaicen takaicawa, wannan tsari ba tsari ne wanda yake an tsaro shi an da wani nufi da za a ci nasara ba. Abin ya faru ne bakatatan. Saboda haka ita kanta gwamnatin, kamar na faɗa, ta samu kanta a cikin rudani. Watakila yanzu ne za ta zo ta zauna ta yi tunanin me ya kamata ta yi. Kafin lokacin da za ta yi, 'yan Najeriya sun wahala, sun jikkata, sai dai kawai a ce la haula wala quwwata illa billah. To wannan shine Wanda ba a fata, amma kuma an kama wannan hanyar.
ba a fata.
Ko muna so ko ba ma so, dole mu gaya wa kanmu gaskiya. 'Yan Najeriya mu ne, mu a Najeriya muke, kuma haƙƙi ne na ɗan ƙasa ya gaya wa shugabannin ƙasa inda suka yi kuskure domin su gyara. In an faɗi kuskuren kuma sai a faɗi mafita ta yadda ake tunanin za a iya taimakawa wajen ingantawa. Ba laifi ba ne, kundin tsarin mulki ya yarda da wannan, kuma ana shugabancin ƙasa ne bisa ga kundin tsarin mulki. Ita ta baka damar faɗin albarkacin bakinka akan duk wani al'amuran da ya shafi gwamnati. Kuma dama tsarin demokaradiyya na shugaba mai cikakken iko wanda Najeriya take amfani da shi, tsari ne wanda ya baiwa ɗan ƙasa damar ya jawo hankalin gwamnati ko kuma ya mata abin nan, ya mata cakulkuli mai karsashi da sai sa ta gane cewa ko tana bacci ko ta yi kuskure, domin farkar da ita daga baccin ko kuma gane ta yi kuskuren domin yin gyara. Don haka babu laifi idan 'yan ƙasa sun fito sun faɗi matsalolin da gwamnati take fama da shi ko kuma gazawar gwamnati, ba wai don cin mutuncin gwamnatin ko yi ƙasƙantar da ita ba ko kuma shi shugaban gwamnatin, a'a, sai don fahimtar da su cewar 'yanci na ɗan ƙasa a mulke shi bisa ga adalci da walwala, da kuma 'yanci da yake da shi akan shugaba ya yi ma shugaban shi gyara idan ya ga shugaban ya yi kuskure. So wannan shine abin da muke ƙoƙarin yi a yanzu da ni da ke, domin jawo hankalin ita gwamnati ta gane cewa wancan tsarin 'yan Najeriya sun san cewa bata shirya ma abin ba ta yi. To.
To amma kuma duk da bata shirya ba ta riga ta yin, to da bata yi ƙari na biyu ba. Da ta yi wannan ƙari na biyun, to da kafin ta yi da an fitar da wani tsari mai inganci.
Saboda tunda 'yan Najeriya sun riga sun mata uzuri a farko.
An yi mata uzuri da farko, an amince, an rungumi abin da ta yi. Zan ba da misali da lokacin da Jonathan yake tsohon shugaban ƙasar Najeriya, Goodluck Jonathan. Da yake shugabanci, ƙari ne ya yi da bai wuce daga 65 zuwa 98. Ya yi wannan ƙari wanda duka duka bai wuce naira 50 ba abin da ya ƙara, amma ƙasar gaba ɗaya ta fito ta yi mishi zanga-zanga ta ce ba ta yadda ba. Kuma tuni shine abin da Hausawa suke kira waiwaye adon tafiya. Shi shugaban da yake kan mulki a yau har da shi aka yi wannan tattakin zanga-zanga cewa ba a yadda da wannan ƙarin kuɗin mai ba, kuma maganan tallafin man ma fetur ba ma gaskiya ba ne. To amma kuma yau gashi shi ne abin farko da ya yi a lokacin da aka rantsar da shi a matsayin shugaban ƙasa, kuma ba a ɗauki lokaci ba an yi ƙari. So wataƙila yanzu ya gano cewa abin da shi wancan tsohon shugaban ya yi gaskiya ne, tunda shi a lokacin da ya yi shi ba a gwamnati yake ba, bai san sirrin gwamnati ba.
Wannan gaskiya.
So amma yanzu yana cikin gwamnati ya ga cewa hakan ne, kuma shi yanzu ya zo ya yi ƙarin.
Tunda yana cikin gwamnati yana ganin
To lalle ne a bayo a yi wa mutane, a fito mutane da hanyoyin da za su rayuwarsu za ta inganta. Kuma mun yi tambaya, musamman mu da muke arewacin Najeriya. An zo an samu kusan biliyan 900 a halin yanzu. Shin menene ma arewacin Najeriya za ta mora daga wannan tsarin biliyan 900 da aka samu, da kuma za a ci gaba da samu a wannan raran man fetur ɗin har zuwa lokacin da gwamnatin za ta bar karagar mulki? Kowane wata, kowane wata akwai wani tsarin kuɗi da ake samu daga wannan tallafin.
Tallafi.
Yanzu bai kai wata 3 ba an samu biliyan 900. Sadda za a shekara 4 nawa kike tunanin za a samu? Sannan idan an yi, a fitar da taswirar da za ta nuna cewar Najeriya kowane ɓangare, yammaci, kudanci, arewaci, idan kin raba Najeriya uku, in ma kin raba ta shidan, kowane ɓangare ga abin da zai samu, ga irin tagomashin da za a samu daga wannan raran man fetur ɗin.
Raran man fetur, wannan haka yake.
Kamar abin da Janar Abacha ya yi lokacin da yake shugaban ƙasar soja, da ya baiwa tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari, da ya fitar da abin da ake kira PTF. Ai wannan PTF ɗin, wannan raran man fetur ɗin shine ake zubawa a wancan asusun hukumar PTF da aka yi ta wannan aikace-aikace da shi.
Na PTF. Wannan gaskiya ne.
To lokaci ya zo yanzu da ya kamata a ce an yi wata hukuma ta musamman mai zaman kanta, wannan raran gaba ɗaya ya tafi asusun wannan hukuma, a yi mata shugabanci, a sa mata ido da masu bibiya, ta fitar da taswiran abin da za a yi a kowace jiha, a kowane yanki, a kowace ƙaramar hukuma, kuma a yi bibiya a tabbatar da cewa an yi kamar yadda aka ce za a yi ɗin bisa ga wannan rarar da ake samu.
A gani. Wannan aikin an yi Wannan gaskiya ne.
Abin da ya kamata kenan. Amma shi wannan raran kuma bai hana ita gwamnatin tarayya ta ci gaba da yin aikin da ya kamata a ce tana yi bisa ga tsarin kuɗaɗen da take samu daga sauran wasu wurare da shi kanshi man fetur mu baya ga raran da aka cire.
Aikinta.
Duk wayannan tsare-tsare ne da ya kamata a ce ita wannan gwamnatin ta fito da shi, an kuma nuna wa 'yan Najeriya, an kuma bayyana mana daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza za a yi abu kaza.
Wannan gaskiya ne.
Daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza za a yi abu kaza. Duk wayannan abubuwa ne da ya kamata mu gani a bayyane.
Haka. Gaskiya ne.
Cewa za a yi su, kuma mu bi mu yi bibiya mu tabbatar an yi. Wannan shine zai zamanto adalci ga gwamnati, ga 'yan Najeriya. Now idan na ɗauke shi kamar nake faɗin misali arewacin Najeriya, ko muna so ko ba ma so, shi shugaban ƙasan da kanshi ya san cewa arewacin Najeriya ita ta bashi ƙuri'an da ya zamanto shugaban ƙasa a yau.
Wannan gaskiya ne.
Domin arewacin Najeriya ta bashi ƙuri'a miliyan 5,200,000. Kai ƙuri'u miliyan 2 da ya samu da 190,000 da ya samu a jihohi shida na Yarbawa, ina tabbatar miki ƙuri'un 'yan arewa ne mazauna wa'innan jihohi shida na Yarbawa.
Wannan gaskiya ne.
Su suka yi wannan zaɓen. So kenan arewa ta bashi mulkin, arewa ta kawo shi kan kujerar. To menene tsarin da yake da shi daga cikin wannan rarar da zai kyautata wa ɓangaren da suka zaɓe shi suka mai da shi shugaban ƙasa a yau?
Mutanen arewa. Wannan gaskiya. To madalla, to masu kallo, kada ku manta kuna tare da shahararren tashar nan ta kuma farin jini na Dimokuraɗiyya TV a cikin shirin nan naku na Ina Kwanan Ku. Kafin shirin namu ya ɗaura, bari mu ɗan yi ratsi. Idan gari ya waye, tabbas duhu na yayewa. Tashar Dimokuraɗiyya TV ta zaƙulo muku wani sabon shiri da zai riƙa zuwa muku kowace safiya tun daga ranakun Litini zuwa Juma'atu babbar rana da ƙarfe 8 na safe. Fitar shirin Ina Kwanan Ku zai riƙa tattauna muhimman batutuwa da suka shafi rayuwarku na yau da kullum.
Wannan abin da yake faruwa tabbas ya nuna cewa ɗan Najeriya yanzu ya fara sanin me ake kira demokradiyya.
Dimokuraɗiyya, wannan gaskiya.
Yau.
To a ina ne Kake ganin ake samun jinsin mace da namiji a cikin kalamai musamman na Hausa? Da kuma fashin baki akan halin da ƙasa ke ciki.
Da a baka Najeriya ka zama shugaban ƙasa, gara an shata maka wani daji a ce ka maida wannan dajin ya zama Ingila, ya fi sauƙi da ka zo a ce ga Najeriya ka gyara ta.
Fitar shirin Ina Kwanan Ku tare da ni taku har kullum Zainab Idris. To madalla, barkanmu da dawowa. To dakta, wannan dai a gurguje za mu yi. To ina mafita?
To mafita kenan gwamnati ta shigo da masu ruwa da tsaki a cikin tsarin nan, a zo a yi wa jama'a adalci, a zauna a fitar da taswira ta yadda za a inganta rayuwar al'umma, rayuwar mutane, ta yadda za a kyautata kasuwanci, ta yadda za a kyautata tsaro, ta yadda za a kyautata harkar lafiya, ta yadda za a tabbatar da an samu ingantaccen muhalli, ta yadda za a tabbatar da cewa hanyoyinmu da lantarkinmu ya samu inganta. Kuma dole ne, kamar yadda na ce, in dai gwamnati na so ta ci nasara kuma domin al'umma ce ta zaɓe ta, kuma gwamnatin demokaradiyya gwamnati ce ta al'umma domin al'umma. Don haka a shigar da al'umma, ba wai waɗanda suke da mukamin gwamnati ko a gwamnatance ma'aikatan gwamnati ko kuma 'yan siyasa ba. A fito da a nemi masu ruwa da tsaki daga kowane ɓangare, daga kowace jiha. A zo a riƙa wani zama na musamman ana fitar da buƙatun jihohi da buƙatun yanki da buƙatun ƙasa gaba ɗaya, kuma a ba da dama idan kamar yadda na ce an yi gidauniya ta musamman, a riƙa bibiya, ana sa ido, ana wa mutane bayani ko kwata-kwata duk bayan wata 3 a fito a ce to a ɓangare kaza an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, al'umma su yi bibiya, su je su gani, su tabbatar cewa an yi.
To ka kira ka jawo hankalin gwamnati, ina ga kuma 'yan ƙasa gaba.
To 'yan ƙasa nauyi ne ga 'yan ƙasa su yi wa gwamnati biyayya, domin shi shugabanci siffa ce ta Allah. Zagin gwamnati da ɓatunci da ƙasƙantar da shugabanni ko kuma gwamnati ba shi ne mafita ba. A yi wa gwamnati addu'a, a yi mata biyayya, amma a jawo hankalinta a duk lokacin da aka ta yi kuskure, amma jan hankalin ya zama to ba na cin mutunci ko ƙasƙanci ko ɓatunci ba.
To masha Allah, muna godiya da fatan za ka ba mu lokacin ka nan gaba idan mun buƙata.
Insha Allah.
To masu kallo, kun dai ji yanda shirin namu ya kasance. Duka-duka a nan za mu lallaɓe tabarman shirin namu. Za ku iya samun wannan da ma wasu ƙayatattun shirye-shiryenmu a shafukanmu na sada zumunta Facebook, YouTube, Twitter, Instagram, Dimokuraɗiyya TV. Sai kuma shafinmu na yanar gizo www.dimokuraɗiyyatv.com.ng. A madadin shugaban gidan talabijin na Dimokuraɗiyya TV Mustapha Haruna Khalifa, sai baƙonmu da ya taya mu muka gabatar da wannan shirin.
Dr. Awal Abdullahi Aliyu.
Har kullum ni ce dai Zainab Idris nake cewa ina kwananku.